Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Duk irin ihu da turjiyar da Munara ke yi, amma hakan bai sa Baba Niga ya sarara mata ba har sai da ya cimma burinsa tukunna. Sannan ya tsallake ta, ya gyara jikinsa, ya buɗe ƙofar ya fito. Aiko sai ga cincirin mutane a ƙofar ɗakin nasa. Kowa ya yi zugum-zugum. An rasa mai tunkarar ɗakin nasa da nufin ya kwankwasa masa ya daina abin da yake yi. Suna ganin ya fito kowa ya watse a guje, masu gudu suna yi, masu neman wajen ɓoyo suna ɓoyewa. Yayi wata kururuwa ya danna ashar ya ce, "Duk wanda na sake gani a ƙofar ɗaki na sai dai uwarsa ta sake haihuwar wani, don kuwa lahira za ta yi baƙo. Ga ajiya ta nan na bari a cikin ɗaki, duk ɗan shegiyar da ya bar ta fita wallahi sai na ƙarar da ahalinsa baki ɗaya." Yana ƙare maganar ya koma ɗakin ya tarar da ita sai kwarara amai take yi saboda tsabar warin da jikinta yake yi, don tsabar daudar da ke jikin Baba Niga. Don wani zubin sai yayi kwanaki 4 bai yi wanka ba, musamman idan ya daskari da shaye-shaye yayi tatil. Haka zai yi ta hauka cikin unguwar nan, duk wanda wahala ya ritsa da shi kuma ya farke shi da wuka. Mace kuma haka zai janyo ta ɗakin sa yayi abin da ransa yake so. Ubanta ko wani nata ba su isa su yi masa magana ba, matuƙar suna son kansu da zama lafiya. Dan ko an kai shi an rufe baya daɗewa ake sako shi, saboda katon karen wani ɗan siyasa ne. Ya samu ɗaurin gindi shi yasa yake abin da yake so a unguwar nan, saboda ganin da yayi duk talakawa ne shi yasa ya raina su. Dan ko yayi barna sun kai shi hukuma, yana da masu zuwa su zuba kuɗi a sako shi. Cike da jin haushin ta ya ce, "Ke ƙaramar 'yar iska, aman me kike min haka a ɗaki?" Munara ta zabara saboda jin muryarsa a kanta, ta fara rawar sanyi ta ce, "Ba ni da lafiya, tun jiya ban ci abinci ba, yunwa nake ji." Baba ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Shegiyar yarinya, za ki iya cin abincin muguwar unguwa?" Munara ta ɗaga kai da sauri, bakinta yana rawa ta ce, "Zan ci." Baba ya fita yana dariya ya ce, "Munafuka ƙaramar mara kunya, amma ai farko kin raina mana unguwa ko? To ko masu kuɗi wajen mu suke zuwa neman taimako." Ya fice yana dariya ya cikin gidansu, inda ya tarar da matar babansa a kicin tana soya awarar siyarwa. Yana zuwa ya samo wani tsohon plate ɗin roba ya damƙo awarar ya zuba. Zai fita ranta a ɓace ta yi saurin faɗin, "Yanzu nawa kenan nake bin ka?" Yayi banza da ita ya fice. Yana zuwa ya hango ta har ta kusa shanye kwanar gidan. Yayi cilli da plate ɗin awarar. Ya kalli wasu yara za su wuce ya ce, "Ko ku dawo min da waccan yarinyar ko kuma in kashe ku gaba ɗayan ku." Aiko a guje suka bazama da gudu. Munar tana hango su sun biyo ta, ita ma ta arce da nata gudun. Kasancewar ba ta da wani kuzari ta yi tuntuɓe da wani dutse ta faɗi cikin wata baƙar kwata. Ta ƙwalla ƙara tare da riƙe farcen ƙafarta da ya bugu da dutsen tana kuwar neman taimako. Amma a haka yaran nan suka jawo ta tana ihu tana turjiya har wani bawan Allah ya zo da mashin ɗinsa zai wuce ya gansu ya katsa wa yaran nan tsawa akan su sake ta. Su ko suka ƙi sakinta kuma ba su fasa janta ba. Matashin nan ya sauko daga babur ɗinsa ya nemo bulala ya fara dukan su kenan yana faɗa ya ji yankan wuƙa a gefen wuyansa. Da sauri ya dafe wajen sai ga jini yana saukowa daga wuyansa zuwa rigarsa. Da sauri ya juya sai ga shi yayi ido biyu da Baba Niga yana huci, idanuwansa jawar, fuskar nan a haɗe, yana busa wiwi a sama. Cikin razani ya ce, "Ka yi haƙuri, ban san kai kace a kamo ta ba." Munara take bayan mutumin babu shiri ta ja baya, hannuwanta rufe da bakinta ta zaro ido ganin jinin da ke malala saboda ta tsure iya tsurewa da tsoron Baba Niga, musamman wannan dattijon da ya yanka. Cikin rawar murya ta ce, "Ka yi sauri ka je asibiti baba, tun kafin jinin ka ya tsiyaye." Saukar marin da ta ji akan fuskar ta shi yasa ta yi gum da bakinta. Babu shiri ya damƙo hannunta ya saka ta a napep ɗin ya bar unguwar da ita a guje. Bai zame ko ina da ita ba sai wani gida mallakin wani ɗan siyasa da suke zuwa su yi ta shaye-shayensu a can. Yana zuwa ya sanya ta a wani ɗaki ya rufe, ya sake fitowa ya shiga napep ya je ya siyo mata wata shinkafa fara da mai da yaji ya kawo mata. Jikinta yana rawa ta fara cin shinkafar nan cikin sauri ta cinye ta tas, sannan ta sha ruwa ta yi gyatsa. Yana kallon ta yana dariya ya ce, "Sannu ko dai a ƙaro miki ne?" Ta girgiza kai cikin kuka ta ce, "Don Allah ka kai ni gidanmu kaji, wallahi na san suna can suna nema na." Baba ya kyalkyale dariya ya ce, "Ai yarinya ke da ki sake ganin iyayenki sai nan da watanni 3, kafin nan na gama more ki, sannan in wargar da ke a waje ki nemi gidan uban naki." Munara ta zaro ido da baki tana kuka ta ce, "Ka taimake ni dan Allah, na yi alƙawarin ba zan faɗa wa kowa abin da ka aikata min ba." Baba ya kece da wata arniyar dariya ya ce, "Ki ma faɗa mana, ni me ya dame ni, iyaka dai a rufe ni ko? To duk ba zai wuce sati ɗaya ba na fito."
Fito wallahi. Munar da fashe da kuka ya miƙe ya ce, "Da Allah mu je ciki domin tafiya zan yi, sai gobe ko zan dawo." Duk da tana jin tsoronsa, amma hakan bai hana ta yi masa turjiya ba. Yana marinta yana azabtar da ita. Sannan ya tafi abinsa ya barta tana kuka. Sai kuma gashi ya dawo daga baya da biredi da pure water guda biyu ya ajiye mata, ya rufe ya tafi da mukullan. A ɓangaren basarake kuwa, yana kwasar 'yan sanda suka nufi ƙauyen Siladi, inda kai tsaye matar ta yi jagora, sai ga su har ƙofar gidansu. Kafin ka ce mai labari ya bazu ƙauyen, 'yan sanda sun zo gidan su Hassatu mai surfe. Matar ta shiga har cikin gidan, sai gashi ta gansu kowa fuska a tsore. Ta kalli Ladi da gumin wahala ya karyo mata ta ce, "Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. To ki je, ga 'yan sanda nan sun zo tafiya da ke." Ladi ta ɗora hannu a ta ce, "Na shiga uku na ni Ladi." Matar ta harare ta ce, "Tara kika shiga wallahi, dan daga gani ba ƙaramin abu kika aikata musu ba." Aiko sai ga wata 'yar sanda ta shigo, matar ta nuna mata Ladi ta ce, "Kin ganta nan, ku tafi da ita, dan wallahi ba za ta goga min kashin kaji ina zaman zamana ba." Aka damƙo Ladi, ta fasa kuka ta ce, "Kina gani fa innar mu, tafiya za a yi da ni." Uwar ta goge kwalla ta ce, "Ba ki da gaskiya Ladi, ai na faɗa miki tunda kika zo kika yi min bayani, dan haka ki je Allah ya iya miki, dan da kin tsaye akan gaskiyarki ko da kashe ki aka yi kin yi shahada, amma yanzu ga ki kin bi son zuciyarki kin yi abin kuma baki tsira da barazanar mutuwa ba." Tana kare faɗin maganar ta shige ɗakinta tana kuka. Yar sandar ta tasa ƙeyar Ladi suka fito, ‘'yan ƙannanta suka biyo ta suna kuka soma. Ko da suka fito ƙofar gidan tab yake da mutane, wasu da yawa suna jimamin abin, wasu kuma suna Allah shi ƙara. Aka tasa ƙeyar Ladi a mota suka juyo cikin Abuja. 'Yan sandan sun bata gwale-gwale da kyau, sannan suka fara yi mata tambayoyi tana amsawa kamar yadda basarake ya yi tsammanin ji. Ya ce da ita ta bashi lambar Munara, ta ce wayar tana gidansu ɗakin mamarta. Aka tada wani ɗan sanda ya koma, sai dai ya zo musu da mummunan labari, wato dai mahaifiyar Ladi ta rasu saboda baƙin cikin tafiyar da aka yi da ita. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, musamman basarake, haka kawai ya ji kamar ba su kyauta ba a sanadinsu har wata ta rasa ranta. Ya karɓi wayar Ladi ya bata ta cire ki, ya fito daga station ɗin, sannan ya ce a sake ta ta je ta ga gawar mahaifiyarta, sannan ya wuce gida. Tun da ya tunkari gidansa ya ji gabansa ya faɗi saboda tunowa da ya yi hasken gidan Munawwara ba ta ciki. Wani sabon ɓacin rai ne ya ziyarce shi. Tun kafin ya yi fakin wayarsa ta fara ringin. Ganin lambar Musa ya sa ya tuno abin da aka ce ya yi, sai da ya yi fakin sannan ya ɗaga wayar. Cikin tsokana Musa ya ce, "Angon mai juna biyu, da fatan dai yanzu komai normal." Basarake ya dafe goshi ya ce, "Fine insha Allah." Musa ya ce, "Alhamdulillah, ina taya kamar na Allah ya tsare gaba." Cikin damuwa ya ce, "Amin." Sannan suka ɗan taɓa hira suka yi sallama. Ya fito daga motar ya nufi inda tsohon ya yi masa kwatance. Ai kuwa ganin ya kasa ganewa ne yasa ya kira shi. Shine ya ce da shi ya bashi minti 2 zai ga hayaki yana tashi a wajen. Ai kuwa yana nan tsaye yana ta ware idanu, sai gashi ya hango hayaki a can nesa da shi. Ya nufi wurin cikin ƙarfin hali, bakinsa da addu'o'in tsari. Ya yi bismillah ya saka hannu ya fara tone wurin har ya tono katuwar laya da wasu tarkace. Sannan ya saita ya yi musu fitsari. Sai gashi ya ji wata kururuwa marar daɗin saurare. Can sai ga wata tsuntsuwa ta fito daga jikinsa ta yi sama tana rangaji kamar za ta faɗo. Ya bi tsuntsuwar nan da kallo. Sannan ya ajiye tarkacen tsafin ya fiddo wata key holder mai ɗauke da lighter ya kunna wuta a jikin tarkacen. Sai gashi kamar fetur fitsarin ya zamo. Suka kama sosai har suka ƙone ƙurmus. Sannan ya fito daga wajen ya nufi cikin gidan ya zauna a babban falonsa na ƙasa dafa da goshinsa da ke yi masa ciwo. Abin mamaki sai ya ji kamar alamar lafiya na neman samunsa. Cike da tsananin jin daɗi ya ja waya ya kira tsohon yana yi masa godiya. Ya ce da shi insha Allah zai zo da amarya su yi godiya. Cikin farin ciki suka yi sallama, ya miƙe cikin kuzari ya yi sama yana ƙara gode wa Allah da ya nuna masa wannan rana ta jin sauƙinsa. Ya ƙara girmama tsarkin mulkin Ubangiji da ya ce ba a saukar da cuta ba har sai da aka saukar da maganinta. Yana cikin wanka ne ya ji wayarsa ta yi ƙara, alamun ana kiransa, kuma ya tabbatar Ummi ce don ringtone ɗinta na daban ne. Ya fito da gudu saboda murnar ko ta sauko ne ta amince masa ya je ga matarsa. Sai dai kuma yana ɗauka ya ji saɓanin zancen, domin kuwa cewa ta yi da shi ya zo ga matar babansa can ta haukace, sai hauka take yi tuburan, ta zo da wuƙa ta ce sai ta kashe Kakale. Basarake a guje ya komo ban ɗaki ya wanke kumfar da ke jikinsa, a gurguje ya fito ya saka kayansa ya faɗa motarsa a tsiyace ya bar gidan. Tun daga bakin gate na biyu ya hango mutane rirriƙe da ita, sai hauka take yi tuburan tana kuwar faɗin, "Sai na kashe ta, sai na kashe kowa na gidan nan." Yana zuwa ya yi fakin ya nufo wurinta, zuciyarsa cike da tuhumar cewa anya dai ba asirin da ta yi ba ne ya dawo kanta. Aiko sai gashi tana ganin sa ta ƙwace daga riƙon da aka yi mata ta nufo shi a guje. Ta shaƙe shi tana faɗin, "Sai na kashe ka mugu, tunda har ka sa asirin da na yi maka ya karye, aljani ɗan zugudidi ya mutu. Ka sa ‘'yan uwansa suka zo wurin mani da boka suka ɗauki fansa. Wayyo, ka kamo su, kar ku bar shi ya gudu, shege ɗan iska." Daga Kai har malamin da ya karya asirin sai na kashe ku. Ta ƙara shaƙe masa wuya tana kuwa. Basarake cikin zafin nama ya cire hannu daga shakar da ta yi masa, ya ɗaga hannu da nufin ya sharara mata mari. Ummi ta ɗaga murya ta ce, "Kul, kar ka fara." Kakala da ke tsaye tana kallon su ta ce da wasu 'yan aiki su ja ta su shigar da ita sashenta su rufe ta a cikin ɗaki kafin baban su basaraken ya dawo. Dan yanzu haka ma an kira shi yana kan hanyar dawowa ƙasar. Aiko suka ja ta tana turjiya tana sumbatun hauka tana zunduma basarake da dattijan malamin ashar har aka shige da ita. Su Kakala suna tsaye cirko cirko har suka dawo. Kakala ta ce da wasu 'yan aikin Hajiya Falmata mata su je su tsare ta a sashen nata har mai gidan ya dawo. Sannan kowa ya watse. Shi kan basarake tun lokacin da Ummi ta hana ya dake ta yayi cikin gidan cikin ɓacin rai. A ransa sai gode wa Allah yake yi akan samun sauƙin sa da kuma kawo ƙarshen makircin matar baban nasa Hajiya Falmata. Ko da su Ummi suka shiga sun tarar da shi a babban falo zaune ya sunkuyar da kansa ƙasa dafa da kansa hannu bibbiyu. Shigowar su yasa ya ɗago ya kalle su ya ga duk yanda suka yi sukuku fuskokinsu ɗauke da jimamin abin da ya faru. Basarake ransa ɓace ya ce, dama kun daina damuwa akan matsalar ta samu Hajiya Falmata, domin kuwa abin da ta yi ne ya dawo kanta. Cikin rashin fahimtar abin da ya dosa Ummi ta ce, me ta yi ne da har ya dawo kan nata? Dan dai mu ba mu san wani abu da ta yi ba. Basarake ya yi shiru sannan ya ce, ba ku ji me take faɗa ba ne? Ai asiri ta yi min akan rasa ƙarfin jikina kuma ya kama ni har ma ya yi tasiri a jikin nawa. Cikin tashin hankali Ummi ta zaro ido. Kakala ta taso ta zo wurinsa cikin firgici ta fara kuka ta ce, mun shiga uku, wayyo Allah, amma wannan tsinanniyar mata zamanta ya ƙare a gidan nan, bakar muguwa ta Allah ba ta ba. Sannu kaji, insha Allah za ka samu lafiya. Ta ƙare magana tare da shafo masa kai cikin sigar lallashi. Basarake ya gyara zamansa ya fuskance ta da kyau ya yi murmushi sannan ya riko hannunta ya ce, ai kuma yanzu komai ya zama tarihi kakale na, don kuwa na ji sauƙi komai ya wuce. Fata na ɗaya yanzu ku yafe min, ku taimake ni, ku taya ni shawo kan Munawwara ta dawo ɗakinta. Ya ƙare maganar cikin maraicewa kamar ya yi kuka. Kakale ta ƙwace hannunta ta dungure masa kai ta ce, yi min shiru mara kunya, tun kafin in kwaɗa maka mari da wannan bakin naka. Yanzu kai ka mance duk rashin mutuncin da ka tafka a gidan nan? Nan fa ka tsallake ta tana cikin ciwo ka tafi ka barta har da wani sharaɗin ka na banza da ka gindaya mata. Sannan mun je mun taho da ita ma abin bai maka daɗi ba, sai da ka dinga bugo mata waya kana cin zarafinta. Sannan duk cewar da na yi ka dawo ka ƙi kai zaman ka har sai da ka ga dama sannan ka dawo. Amma wai gashi kwatsam ka dawo kana yi wa mutane hauka da shirme na banza da wofi, har sai da ka kule yarinya mai haƙuri ka tunzura ta, ta ce ba za ta zauna da kai ba, ita gidansu za ta tafi. To yanzu kuma me za ka je ka ce da ita? Sannan ma kai da wani ido ne wai za ka iya kallonta? Dan na san idan har ka san kunya to kai kanka za ka ji nauyin haɗa idanu da ita wallahi. Ga dai irin ɗibar albarkar da ka yi mata ita da Nura. Basarake ya sako ƙasan kafet ɗin da ke malale a tsakiyar falon, ya haɗa hannunsa duka biyu da siffar roƙo ya ce, don Allah ku yi min haƙuri, ku yafe min, wallahi na gano kuskure na. Sannan ina son ku yi min uzuri saboda tafiyar da kuka ga na yi, ai Nijar na je neman lafiyata, ba wai don son raina na je ba, saboda ko sati 2 ba mu rufa da aure ba wannan lalurar ta same ni. Na yi ta neman magani a ɓoye babu wanda ya sani, da gani sai ita muka sani. Sannan sai gashi yar uwarta ta yi min basaja da sunan ita ɗin ce, ta nuna min ita fa ba za ta iya haƙurin zama da ni a hakan ba, don haka za ta ɗauki mataki. Shi yasa ma har na ce da Munawwara kada ta kuskura ta fito ko tsakar gida idan bana nan. Ina can kuma sai gashi wani abokina ya kira ni yana sanar da ni cewa ya ganta a ofis ɗin Dr. Hafiz. Kuma abin bai isa ba sai ga mazaje ya kira ni yana sanar da ni cewa in san da wa nake zaune don in gano wace ce matar da nake aure. Lokacin ina tsaka da murnar dawowa gida saboda albishir da dattijan malamin ya yi min akan samun lafiyata, sai kuma kawai ga wani sabon albishir an turo min sako in buɗe in ga cin amanar da abokina yake yi min da matata. To abin da na gani ne yasa hankalina ya tashi, na nufo gida cikin halin da kuka ganna a ciki, amma dan Allah ku yi haƙuri ba zan sake ba. Daga Kakala har Ummi jikinsu yayi sanyi kalau, amma duk da haka sai da Ummi ta ce da shi, me yasa ka yi tafiyar a wannan lokacin bayan Nuruddin ya sanar da kai cewa ‘yar uwar Munawwara tana garin nan? Ai ina jin tunda har ka san mugun halinta bai kamata a ce ka wofintar da zancensa ba, ka tsiro da wata tafiyar can ka bar baya da ƙura. Kamata yayi ka tsaya ku haɗa kai kai da Nuruddin ɗin ku shawo kan wannan matsalar. Basarake ya miƙe daga durƙusan da yayi ya zauna dafa da kansa ya ce, kuskuren da na yi kenan Ummi, dan da na san cewa hakan za ta faru da ban je ba wallahi. Duk da cewa zuwan nawa yayi amfani, dan ga har an shawo kan matsalar asirin wadda ta aikata ya tonu. Kakala ta mele baki ta ce, asirinta ya tonu kam, amma kai kuma naka zai buɗe matuƙar kai sakacin da matarka ta sabace maka. Dan kayi ganganci kuma kayi hauka da wauta duka wajen buɗe bakinka da kai ka saki matarka cikin izgilanci, sannan ka zo kada ki Nura wanda shi kansa ka ci amanarsa kuma ka ci zalinsa akan ƙazafin da ka yi masa wanda bai ji ba bai gani ba. Dan ko da ka zo dawowar mu kenan daga wajen duba.
Maka lafiyar matarka a asibiti, kuma har muka dawo ina tare da Munawwara. Magana ko ta fatar baki ban ga sanyi ba, ballantana har su keɓe. Dan idan za ka yi wa abokinka adalci, ai ka san neman mata ba aikinsa ba ne, balle har ya nemi matarka. Basarake ya sosa kansa tare da furzar da iska a bakinsa ya ce, na sani kakale, yanzu haka da na tashi gidansa zan je, idan yana gida in ba shi haƙuri. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ya zancen ita ibilishiyar yarinyar, an kama ta dai ko? Basarake wani ɓacin rai ne ya ziyarci fuskarsa, babu shiri ya ce, na sa abinci ko min ita tun jiya, amma har yanzu ba a ganta ba, dan an tabbatar ba ta cikin garin nan. Yanzu haka yarinyar take taimaka mata suna cutar da mu tare, na je har gida an kamo ta. Daga nan ya kwashe komai ya faɗa musu. Cikin jimami kakala ta ce, ai ita kawai a barta da halinta, ko wannan zafin rashin uwar da ta yi akan bakin halinta ya ishe ta ishara. Amma ita wannan yarinyar wajibi ne a sanar da iyayenta abin da ta aikata, ko dan su tsawatar mata ta fita rayuwar ku, dan gobe kada ta kuma sakewa. Dan wallahi in banda duhun ciki ɗaya da suka fito tare da Munawwara, da sai na kai shegiya an rufe ta har sai ta tsufa sannan za a fito da ita. Zuwa lokacin duk wani mugun nufinta akan ku ya wargaje. Ummi ta yar dariya ta ce, a dai lallasa ta da kyau don ta gano kuskuren da ta aikata, amma yanzu dan mutuncin iyayensu da zumuncin da ke tsakaninmu da su, a barta da Allah kawai da kuma mugun halinta, dan na tabbatar da cewa dole ne sai haƙƙi ya tambaye ta, duk da dai ko kai kanka ai da naka laifin kai ma. Basarake ya zaro ido waje ya ce, me na yi kuma Ummi? Kakala ta dungure masa kai ta ce, menene ma baka yi ba, duk ba kai ne ka janyo komai ba. Tun ranar da ka nuna mana hotunan su nace da kai ka fita sabgar su ka nemo wata matar ka aura, amma ka nuna kafi mu iyawa. Duk da idan aka bi ta wata ɓangaren ba ka da laifi, dan matar mutum kabarinsa ce, kuma Allah ya riga da ya tsara ita ce matarka. Sannan kuma a rabon wannan cikin ne ya kai ka wurin su, amma ka sani wannan ya zamo na farko da na ƙarshe. Daga yanzu ba za mu lamunci ka sake cin zarafinta ba akan laifin da bata san ta aikata shi ba, dan ko Allah ma da ya halicce mu ai baya kama mu da laifin rashin sani. Basarake jin maganganun kakala yasa ya ce, shikenan, tunda kun sako kun yafe min, ita ma zan je in roƙi yafiyarta. Ummi ta yi saurin faɗin, ba yanzu ba, sai ta huta, dan ba za ka je ka takura mata ba. Basarake ya mararece ce, Ummi, ko fa a waya bana samun ta wallahi, kuma idan na kira nambar Yusuf na ce ya kai mata sai ta ki karɓa. Kakala ta ce, ai ko ma wayar ta tana nan gidan, bata je da ita ko ina ba, ni ce nan na ɓoye ta tun lokacin da kake kiranta kana saka ta kuka, kuma na mance shabban bata ba lokacin da za ta tafi. Ita ma da yake mai kawaici ce yarinyar, kunya ta sa bata ce in bata ba. Wallahi ka gode wa Allah da ya azarta ka da samun mace irin ta, dan a wannan zamanin zaka tara mata 100 ba za ka samu irin ta guda uku ba. Basarake yayi saurin faɗin, na sani kakale. Ummi ta miƙe za ta bar ɗakin, Basarake yayi saurin faɗin, dan Allah Ummi in je. Ummi ta waigo ta ce, sai kayi hankali. Basarake ya biyo ta yana magiya har ta amince masa. Cike da ɗauki ya ɗago wa kakala hannu ya ce, sai na dawo, baki da sako? Kakala ta ce, daina rawar jiki, dan ba za ta dawo ba sai ta haihu. Ya rufe baki ya zaro ido ya nufi hanyar fita yana dariya. Ummi ta bi shi da kallo ta ce, kada ka bar garin nan har sai ka je ka baiwa Nuruddin haƙuri. Bakinsa yana rawa ya ce, yanzu fa Ummi. Sannan ya fice jikinsa yana rawa ya faɗa motarsa cikin tsantsar farin ciki. Kai tsaye ya nufi gidan Nuruddin. Jiki a sanye ya yi fakin ya fito ya nufi cikin gidan, saboda ganin motocin Nuruddin duka a ajiye. Hakan ya tabbatar masa da yana gida. Cikin fargaba ya shiga babban falonsa, hango shi da yi kwance dafa da kansa yana ta zubar da hawaye yasa ya yi saurin ƙarasawa wurinsa. Cike da faɗuwar gaba ya kira sunansa. Duk da Nuruddin ya gan shi kuma ya ji sunansa da ya kira shi, amma hakan bai sa shi motsawa ba. Cikin jarumta basarake ya ce, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na san na ɓata maka, amma yanzu na gano kuskure na, ka yafe min. Ganin Nuruddin bai ce da shi komai ba yasa ya miƙe tsaye tare da saka hannuwansa duka aljihu ya ce, ni zan wuce saboda Kaduna nake son kwana a yau ɗin nan. Jin kalmar Kaduna da Nuruddin ya ji ya ambata yasa ya yi zumbur ya tashi zaune tare da wata muguwar faduwar gaban da ya ziyarce shi. Ya dafe saitin zuciyarsa ya ce, mu je, ni ma ina da buƙatar zuwa Kaduna. Cikin mamaki basarake ya ce, tafiya ta daban taka daban, tunda har baka yafe min ba. Nuruddin ya miƙe tsaye ba walwala ko kaɗan a fuskarsa ya ce, ni dai jira ni in sauyo kaya mu tafi. Yana ƙare maganar ya nufi ɗakinsa. Basarake ya bi shi da kallo, zuciyarsa babu daɗi saboda ganin yanayin abokin nasa yasa ya gano cewa bayan abin da ya faru a tsakaninsu akwai wani abin daban wanda yake damunsa. Duba da yadda duk ya rafke lokaci guda, gaba ɗaya ramarsa ta bayyana akan fuskarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.